Bismillahir Rahmanir Rahim.
السؤال: فهمنا ذلك.
Yace to mun gane wannan, mun fahimci wannan.
فما هو الواجب في حق الرسل عليهم الصلاة؟
Me haƙƙin, me wajibi a cikin haƙƙin manzannin Allah?
عليهم الصلاة.
Alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya tabbata a gare su. Sai ce na'am.
الواجب في حق الرسل عليهم الصلاة.
Wajibi a cikin haƙƙin ma'aikan Allah alaihi salatu wassalam guda huɗu ne.
أربعة. الصدق.
Na farko gaskiya.
نعم.
Su gaskiya da ita Allah yake halittar su. Duk annabi ba mai ƙarya, kaf ɗinsu. Kaji ɗaya.
الأمانة.
Da riƙon amana, duk annaba ba mai cin amana.
والتبليغ.
Da isar da
والتبليغ.
Da isar da aike, ba wani annabi mai kitman, mai ɓoyewa.
نعم.
Ko annabi Nuhu farkon risalarsa, Allah ya ce je ka samu darmashi da kai wa'azi, ije ya tarar da daka da kan kafirai da kibiya da mashi da takobi da adda ana kariya. Allah ya ce je ka yi musu wa'azi. Izo ya haka igan su fa kawai neman madoki suke. Ya tsaya can sai Jibril ce ah, Allah ne fa ya ce ga musu. To ai ka gane Allah ne tura ka ce ka je ka yi musu wa'azi. Sai ya ce ya ku jama'a, inna arsalnakum ilaikum, ni aiko ni gare ku. Da yawan nan magana a nan yayi fa a tsorace, sai Allah ya ja maganar Nuhu ta keta tsake sai ta je ƙarshen inda garin yake. Wallahi ta tafi nan ma ta je ƙarshen garin, sai mutane suka fito, nan ma ta je ƙarshen garin, Allah ya baza mata, nan ma ta je, sai ga duk an makawanya da makamai. Sai aka yi ce to ya rabu wa dama ga abin nan, abin da ake tunani. Ka gani, saboda shi dole sai ya isar wannan shine wa tablugu da isar da aike ma umirta bihi, abin da Allah ya umarce shi da shi ya isar. An gane? Sai Allah ya ce kai wa'azin da za ka yi, kai musu wa'azi. Ya ku jama'a, kuma Allah guda ɗaya mai kashewa da rayawa, rayayye da baya mutuwa.
الله.
Sai darmashi da ce wannan kuma aka ce yaron nan ne dan gidan Lamuku. Ka ji fa shekararsa 400, amma yaron nan ne dan gidan wane. To ai shi darmashi ne ya girma, ya haifi annabi Nuhu. Daga ce yaron nan ne dan gidan shekara 400 ba, 400. Subhanallahi, ka ji mutanen baya fa.
لا إله إلا
Malam mu gode wa Allah. Kai shekara 400 ku rinka faɗa da Allah ko baka yarda da shi ba. Shi yasa ya ce ma wallahi da an nuna ma Allah sai ya harbe shi da kibiya. An duk kafiran nan haka suke, gaba ɗaya haka suke. Ba sa ganin Allah da ƙima. Shi yasa ai Allah ya ce ba zai sa su a wuta ba sai ran alƙiyama. A karanto ma laifukan ka ɗaya bayan ɗaya. Allah ce me yasa na halicce ka? Na baka ci, na baka sha, na masu tira, har na baka mulki, har ka girma. Na aiko ma ma'aiki na ce ni na halicce ka. Ni zan kashe ka in raya ka, kuma ka daki annabi na, ba wani abu ma ba. To yanzu ka ce ba za a tashi ba, gashi na tashe ka. Me za ka ce? Ka gani? Shi da gaskiya Allah. An gane ai. Sai darmashi ne ce ku je ku samu wancan yaron. Ku ce in talauci ne idame shi, muna da maganin talauci.
الله.
Wallahi akwai kuɗi za a bashi. Idan mahaukaci ne shi, za mu akwai masu magani, akwai yan tsibbu, za mu kai shi gidan magani a yi man magani. Ka ji ba? Idan bashi ake bin sa, izo zai tayar mana da hankali, to ya zo nan ikira mai bashi mu biya masa bashi. Aka zo aka samu annabi ce ni ba talaka ba ne, ni ba abi na bashi, ni ba mahaukaci ba ne. Sai ce to kar ka ƙarin mana wani wa'azi ka ce wani Allah Allah muna nan din Allah zai zo. Sai ce aiko ne, sai ce to za ka ci duka. Wallahi sai da suka somar da yesu 40. A sumar da shi, a ɗaure kafarsa, a baya yara ku kai shi mazabala shara ku jefar da shi. So 40 ba? Ka ji ba? Me yasa aka yi musu ruwan duba nan? Ai ba da ai abin da yasa Allah ya ji hankalinsu, ya ja. Suka ce su dai kawai ka ce Allah ya abin da zai. To Allah ya musu, kai musu ruwan duba na kwana 40 fa sama ta ne ƙasa tana yi. Mun yi bayanin sa al-bidaya. Allah ya sa mu dace. Na'am.
والفدانة.
Wal fadalatu, annaba suna da lura, duk annabi ba da kiki. Kowane annabi kwakwalwarsa fiyo kyakkyawa ce, ta wanku. So ɗaya Julius ya ce ma kaza, in ya tafi shikenan ka iya. Haka annaba suke. Kaga yanzu wannan ka samu su laifi annaba Allah ne fa yake ba da siffar su a Qur'ani, wannan ya ɗauko shi aka yi waje bayan waje. An gane?
نعم.
Allah ce su masu amana ne, masu gaskiya ne, masu isar da umarni kuma masu lura ne. Allah ya ce wane yana da lura, yaya za a kamo shi in ba irin ka ba? To haka tsarin sai ki. Na'am.
سؤال.
Na'am.
ما معنى الصدق؟
Me to ma'anar gaske su annabawan?
جاء.
Amsa.
معناه أنه لا يكذبون.
To ma'anarta su ba sa ƙarya.
في جميع أقوالهم.
A cikin dukkan zancen da annabi zai gaya baka sai ma ƙarya ba. Don ko annabi zai zo gaban ka ya gaya ma magana ka ƙaryata shi, wa ka ƙaryata? Wanda ya aiko shi. Ta ba zuwa da ra'ayin kansa ba. Allah ne ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, sai ka ce ƙarya kake. Shi kuma Allah ya ce baya ƙarya, gaskiya yake. To yaya? Waye as-sidqu ne? Ba Allah ba ne? To sai ya ce su ma suna da gaskiya. To kaga Allah ya ɗau siffar sunansa ya danga musu. To kai ka tsaya kai kalli wannan annabi in da wa'annan kafiran malam ba su da kunya, haka suke yi fa. Na'am.
سؤال.
Na'am.
ما الدليل على صدقهم؟
Me dalili a bisa gaskiyar annabawa?
جاء. الدليل على ذلك.
Amsa. Dalili a bisa wannan.
نعم. المعجزة.
Suna da mu'ujiza.
نعم. مثل إحياء الموتى.
Misalin raya matacce. An gane, mutum ya mutu su zo su ce tashi, ka tashi. Ai ta kai mu'jiza. Annabi Isa da mutanensa suka taru suka ce akwai wani annabi muna so ka tashe shi in kai annabin Allah ne. Kuma annabin nan shekararsa 3,000 da mutuwa. Su ma ganin gun suke yi. Annabi Isa da ije ce yana ina, suka ce gashi nan. Sai ya alwala ya sallah raka'a biyu. Jibril ya zo ce Allah ce ya dagargaje dagargaje wa mata isa, amma an tattara shi yanzu. Kada ki gun zai fito. Wallahi ina dukan gun kun bi iznillah, sai gun ya dare, sai fito ce to gashi. Suka ce ai rufa ida ne ko tsafi. To kaga mutum ya shekara 3,000 an tashe shi, kuma Allah ne ce ya bashi wannan mu'ujiza. Mu'ujiza shine gajiyawa, abin da annabi zai duk duniya ba mai sai annabi irinsa. Ba shine mu'ujiza ba? Daga ajazu take ai, al'ajazu gajiyawa. To ita mu'ujiza shine gajiyawa, annabi gaji da kowa a duniya. In kaga kayi irin to wallahi annabi ne kai irin, baka isa tsafi ko siri wannan aikin ba. Yanzu da annabi ya kira wata, Allah ce iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar. Haka ne? Wa in yarau ayatan yurdu wa yaqulu sihrun mustamir wattabau ahwa'um, haka Qur'ani ya faɗa. Yanzu dan Allah waye zai iya kiran wata ya zo duniya?
Babu.
A masu tsafin ma ko masu sihirin.
Babu.
Amma Allah ne ya faɗa tun kan lokacin Jibril ya ce Allah ce iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar, alƙiyama ta kusanto, za ka yi kiran wata zai zo ya tsage a duniya. Wa in yurdu, amma in kafirai suka ga ya zo gashi, wa yaqulu za su ce ma sihirun mustamir, sihiri ne zartacce, wata ba'u ahwa, Allah ya ce sun Musa ransu, ka ƙyale su zai kama su. Kuma aka yi haka, kuma suka faɗa haka. Kaga magana ta kare. To duk annabawan Allah haka suke, kowane annabi an halicci mu'jiza an bashi. Na'am.
وإبراء الأكمه.
Da warkar da makaho. An gane? Ibra'i warkar da akabahi makaho wannan baya gani didin. Ka taɓa gaya muku isa annabi Isa makaho ne baya gani. Ya tambaye me kake so, ya ce ido na. Aka bashi idan. Ƙarshen mu'amala shi ba Yahuda yake ba annabi Isa ya yadda. Haka suke yi. Duk annabin Allah ka zo gabansa da makanta ko kuturta ko gurguntaka arja, wallahi sai baka isa ka bagun ba sai ka warke. Bata isa aya ba? Na gaya muku annabi Muhammadu. Aba Jahal, Utubatu dan Rabi'a, Umayyatu dan Halfin sai suka gangaro da wani wada bai baka ba. Dan gijil. Sai Aba Jahal ya ce da manzo Allah ya ce to ku ya kuka yi wannan haka dan kankani haka. Duk ya girme mu, ga gemu ga komai. Sai annabi ce Allah ne ya tsaro shi haka. A ai kawai ai kai annabi ba kana cewa zaka iya yin abubuwa ba, zaka iya tada matacce ko ka ce mutum ya mutu? Yake ga annabi. Sai annabi ce ai wannan wani abu ne daban sai ta kama. Duk wanda na ce ya mutu sai ya mutu. In kuma a cikin ku akwai wanda kuke so ya mutu a nuna shi a nan yanzu. Sai Abu Jahal ce ya za ka kashe a nan? Mun ba mu ce muna son mutuwa ba. A gani to ai da makaryata ne. Ai da sai ya daka tsalle ce in mutum. Wallahi da annabi ya ce mut, shikenan an gama, sai dai tsalle ya faɗi gu ɗaya.
To sai ya ce to sai wannan wadan sai ya sa a wajen suka ce kakka rabu da shi, wallahi zai iya miƙar da kai, ka je gunsa. Sai ya ce ya Rasulullahi, ko za a dan canja ni kaɗan a miƙar da ni. Annabi sai ya ce to kai kamar yadda Allah ya ce ya Rasulullahi, ai tunda za a iya a dan miƙar da ni. In na to nuna na ake, in na to kallo na ake, sai a ce ya rinka ɗan sai ta yaro ƙarami, kuma ‘ya'yana manya manya duk sun fi ni. Annabi ce to kai ba mai imani, baka da imani, ba kai ba musulmi ba ne. Sai ce an aka bani tsaya ka ji, ni mata na ƴaƴana kowa sai imani da kai, ni zan fara yi in je in tarkato su ba su. Haka ne, haka ne. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulallah da ya sa hannunsa a riga ya dago da ya dafa kan wannan wadan sai ya rinka zaro shi. Billahi yana haka yana biyo hannun annabi, yana haka yana biyo hannun manzon Allah. Ashe dogo ne sarcecen ƙato, sai ga gaɓoɓi ko ina fito suke, kafa nan ta tsawo, wallahi ya kai Utubatu dan Rabi'a, ya fi Abaja da tsawo. Ni haka ya ce ya Rasulullahi, ashe ni ma babba ne. Ya ce to Rasulullahi, kai mun izini dan Allah sumbanci kanka. Annabi ya ce kama, ya kama kan annabi. Yi mun izini in faɗa kan kafa ka, ya faɗa. Yi mun izini in sumbanci hannu, sumbanta. Kai ba in wa sujada, in faɗi. Annabi ɗago ka faɗarsa. Ya ce baya kuwa sujada sai Allah. Sai cuta Rasulullah ba na addini, ya bashi sai ya tafi gida. Yana zuwa gidansa mata da 'ya'ya, baba ya haka? Sai ce annabi Muhammadu ya zaro ni. Kaga dan uwa kankace me gida icika i ɗebo matan da 'ya'yan da su karɓa addini. Wallahi gari gari ake zuwa kallonsa. Ai wadan nan gajeren nan wallahi annabi ya canja shi. Da ka fito sai ya fito, yaya sai ce annabi Muhammadu. Dama haka zai ka ganci sarcecen ƙato. Sai Abaja ya ce to ka tambaye shi, a'a ka sa ai mai da ni wallahi na yarda da Allah sa. Buri buri sai je fada annabi zauna. Bai rabanta ba, su da suka sa aka yi ba su yi ba. Ba gashi ba. Shi annabi zai ma mu'ujizar da ƙwaƙwalwarka ma za ta yi ta tunani. Yanzu duk duniya wa iya sai ya sa ma abin da ya yi ma wannan tsawon, ya canja ma komai da komai. To su Abajal me ba su gani ba? Ba abin da ba su gani ba. Shi Abajal kullum tunaninsa shi annabi ɗan gidan Abdullahi. Kaga in ka ɗauki annabi wani aka yauka. Ai shi annabi ko mahaifinsa ne in bai bi shi ba sai Allah ya kore shi. Karewa kenan. Bare kai ɗan makota. Ka gani? Annabi fa gani da yake baya ganin annabi daraja. A annabi Allah sai kai annabi.
Allah mutuwa.
Wai tafi sai da annabi. Shi kuma annabi baya mai wasa, Allah ya hana. Kawai sai annabi sai ma ka san shi annabi haka zai. Yana haka Allah ya ce Jibril gashi na izin guris. Hammatarsa kat. Sai ya faɗi gu ɗaya sai jini. Ba so ma a gani matsa jinin haka ya tafi. Ya juyo ce da manzo Allah kawai ku rinka dukan mutane ce. Ice mai ne maka? Ice duka na aka yi hammata. To ban da ke ka ba. Ice a ba mutumin ka ba ne wai Jibrilu. Ai sun san Jibrilin kai Allah Allah ka samu na da rabo. Kaga wajen rashin rabo ne ba. Ka san annabi da mala'ika, ka san shi da Allah, kuma kalle shi ka ce kaza iki. Ai ba daɗi. Wallahi gun tsutsa ce ta rinka fitowa. Duk wani mai tsibbo mai magani sai da aka kashe kasa, sai ɗansa ikira mata sai ya ce baba ka je gun annabin nan. Wallahi bar da shi ba mai warkar da kai, kaga hannunka ba zai cire. Ai ka san mu ba ma neman alfarma a gunsa, ni ba zan ci alfarmarsa ba. Ka ji ba? Sai ce a'a ka bari ka je i warkar da kai sai ku ci gaba da rigimar da kuke da shi. Ni shawara na baka. Kaga da ike dan shi Allah ya taimaka zai musulunta. Dan shi dan ka san ba an yi ayyakoki zo kar musulunci a gun Annabi Muhammad. Shi dan ikkir mata dan Aba Jahal. Ka gani? Kawai shikenan suka matsa masu Utubatu suka ce to kana tawari kana ɗoyi hannunka kana kallo yana neman ka je in ka lallaba shi. Tunda ɗanka ya hango mu ma mun hango wannan, wallahi duk duniya ba mai warkar da kai sai wannan annabi. Izo i haɗa rai aka taho da shi. Izo aka yi sal annabi wuce ce aka yi ce eh zuwa muka yi ba magani. Wai kaji shi zuwa ya ma a bashi magani. Ka taɓa ganin shi annabi ba mai magani ba ne, amma ai mai magani zaka zo da Allah akwai maganin kaza, sai ya haɗa rai zuwa muka yi ba magani kawai da kai sai annabi ce "Ah, wani irin magani? Eh ciwon da aka ji mana." To annabi da ya ji ba ciwo?
Annabi sai ya ce ma wannan ima shi zaka zo gun, sai ya ce to ni na san shi, kai kake cewa zo gunka. Sai dan sai ya ce ba fa haka ake ba fa, ka ce kana neman arzikin alfarmarsa i warkar da kai. Sai ce to ina nema a taimake ni. Dan sai ya ce ba haka zaka ce ba fa, tunda kai ba musulmi ba ne, ka ce kana neman alfarma arzikinsa ya taimake ka. Yazo ya kalla an ce to a taimake mu ai mana arziki. Eh, ai shege ne, shegen kansa ne ai a wajen. Sai annabi ce ku karuwa. Aka ruwa, annabi wanke fuskar sai in kuskura bakin sa, ah, ya zuba a ciki. Sai ce da Abu Jahl ɗauki kika sha ka shafa ana. Sai ce da yaran sa yau bai zuwa fa. Da Allah ya tsire mutum wannan. Ga ji wanda ake neman yansa ma a samu albarka. Shi sai ce yau bai zuba fa, kaki bai to ba kuma in sha kakin sa. Sai dan sai ya ce kaga ka karɓa da ka sha za ka warke. Idan Allahnsa ya turo mala'ika ya ce ma kar a yi, to wallahi haka za ka karɓa kawai ka sha. Izo i karɓa a hannun annabi da isha i watsa a hammatarsa, wallahi kan ka ce sakan ɗaya har ta fi ɗaya kyau.
لا إله إلا الله.
Sai ce da utubat kuma wallahi ma kakin nasa zaki zaki ke. Ka ji ba? Dan Allah ka ji. Kaga ai ba rabo. Gu yana tsotsa a wajen a cire ta a warkar da kai har ya fi ɗaya hammata kyau. Abu a nan zan faɗi gaban ka. Allah ka tsare mu. Na'am.
والأبرص.
Wal abarasa suna warkar da mai kuturta su annaba, akamahi makaho, abarasa mai kuturta. Yawa.
ونبع الماء من بين الأصابع.
Annabi Muhammad shi yayi wannan. Allah ya zo ce, Jibril ya zo ce Allah ya ce a gaida kai, ya sa abu 21 a hannunka. Duk annaba kai kaɗai Allah ima wannan. Abu 21 aka sa maka. Duk abin da ka sarrafa da hannunka Allah zai tabbatar da abin.
Muhammad.
Shi kaɗai ne aka samu zai haka da hannunsa ya cika ma ƙoƙo ruwan tana yake mutuwa nan. Kaga nan? In ya ka sha inda ka san fango. Ko ba ba a jinkiri, ai ina yin haka sai ƙwarya ta ciko. Da aka yaƙin Kandak sai Abu Talha ya ce ya Rasulullahi, wallahi yar gurasa ce ba ta fi abin nan ba dai aka ɗan yi ɗan romo za ka ɗan zo ka ɗan ci. Sai annabi ce tana ina? Ya ce ai garin ne ma a ciki. Ce ɗauko garin. Annabi ya sassa hannu ya tattaɓa shi. Sai ce ku je ku zuba ruwa ku yi gurasas. Aka zo aka gurasa kifi bakwai aka lillika. Ce akwai ɗan romo ne? Ya ce babu. La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya ce kawo kwano da ruwa akushi. Da annabi ya rinka aka sai zunguro kamiya. Wallahi wallahi kamiya ya zunguro. Miya ta romo kirtun. Wallahi al'azimu duk wata miya ta duniya bata kai wannan daɗi ba. Kuma gashi ruwa ne zalla.
Miyar Annabi Muhammad.
To yanzu dan Allah dan annabi wannan annabi mai mu'jiza ta ban mamaki. Ai dole a riƙe shi. To waɗanda fa gasu gashi ne ake wannan karatu.
Na'am Arabu.
Ye da yana gama sai ce a kai a ɗora a tukunya. Aka je aka ɗora a tukunya. Sai Abu Talha ce ai komai yayi, roman yayi, gurasa ta yi an cire. Sai ce mutum nawa ne? Ya ce ai ya Rasulullahi an ci da yawa mutum bakwai. Sai ce mu je in gani. Ana zuwa ya ɗauki gurasa ya ɗora ta a akushi, ya ɗebo roman ya zuba, ya ce Bila ya ce waro mutum 50 mu gani. Wallahi kuwa ƙwaya ɗaya suka zo ce ku ci, aka yaga suka ci, suka ci ko rabi ba a ci ba. Kowa sai ce ya Rasulullahi wallahi na ce a ɗan ƙara ce wallahi ta ishe ni. Sun gama sai ce waro 50. Sai yadda mutum 1000 suka ci wannan gurasas. Kuma tana nan inda take aka bata. To wannan hannun ka ce irin hannu ne. Ko ba a ce ma wannan fa ba hannu ne irin hannu ba fa, to hannu ne na daban wanda Allah ya kera ma wasu abubuwa a ciki. Allah ya samu dace. Na'am. Shi sa ya ce mislin naba'il ma'i min baina asabi, misalin bubbugo ruwa tsakanin yan yatsu. To duk annaba ba mai wannan sai manzo Allah. Shi kadai ne aka same shi yayi wannan. Na'am.
لأنهم لو لم يكونوا صادقين
Ba dan manzanni sun kasance sadiki na masu gaskiya ba ne Lakanu ka da sai zama masu ƙarya, da sun ce za su tasa sai su kasa tasa.
لكانوا كاذبين.
Haka ne ko? To ka ji dalili. To su masu gaskiya ne, in sun ce za su yi abu wallahi za su yi. Na'am.
ولو كانوا كاذبين
Da sun zama masu ƙarya ne kuwa
لم يخلق الله لهم المعجزة.
da Allah bai halicci mu'ujiza ya ba su ba. Shi sa duk masu gaskiya ne. Duk annabin da ya ce zai ma kaza zai yi.
An gane? Annabi Salihu ɗan Kanuka ya zo yana wa'azi, sai ga su Ƙudaru, ka san Ƙudaru bai da kunya. Sai ce wai kai faɗan gidan Kanuka ne, to ka ji tsarin su. Sai su babansa yana zama a majalisa, sai kuma i daina zama. Sai Allah ya kaddaro ɗansa ne zai zama annabi. To wasu idan wannan ɗan ya zama annabi sai a ce baban ka da shi muke zama ana. Ka yi ma wa'azi ko? Ka ji. Ai haka suke ne, izgili kenan. To abin da Allah ya ware maimakon a zo a haɗa kai a bishi, kuma duk abin da suke nema ya musu ya musu. Annabi Salihu ɗan Kanuka yana zaune a gida sai ga hankaka kwa kwa kwa. Kawai sai ya kallace shi haka da hankakan yi to a guje idan ki tsakiyar kan Kanuka sai da ya kai shi bayan gari can ƙarshen bayan fadala wajen kilomita 300. Ije ajiye shi a nan. Ina ajiye sai Allah ya jefar da bacci shikenan. Sai da ya samu shekara 100 a nan a kwanci. Saboda me ko zuwa ya da sadda suna nan za a yi bautar gunki in yi haka Salihu a jikin sai banban karashi sai ya faɗi su ma sai ya tashi ba zai sujjada ga wannan gunkin ba. Dan ma kansu sai da ce nan ba muke zama da shi, ba sa cewa nan ba muke zuwa bautar gunki da shi. To bai taɓa yi ba. Saboda mai alfarma Annabi Salihu. Allah bai bar wannan ba, duk annabi Allah yana tsare mutuncin iyayensa. Dan ma kai girma ce nan ba kai iyayenka kaza, a'a Allah tsare mutuncin su yake. Saboda darajar shi wannan annabin. An gane? To sai shekara 100 babarsa tana zaune a gida sai ta ji hankakan nan kwa ce kai wannan hankaka ya kake tuna mutuwan mijina? Sai ce mijinki bai mutu ba, ta ce kai shekara 100. Sai ya juya baya tana tsaye da yadda kanta sai ya jefa ta gurin Kanuka baban Salihu. Sai Allah ya tashe shi a nan suka haɗa wuyaye aka samu ciki da Annabi Salihu shi kuma mutu a nan.
Ƙara lafiya.
Kaji ba? Shi ya mutu a nan, shi Kanukan aka ɗauke ta da ita gida sai ta haifi Annabi Salihu. Da ta haife shi shine Allah ya aiko shi. Shekararsa 100 Allah ya ce je wa'azi. Da ya zo yana wa'azi sai ka ce to kai mu farkon balaga a cikin mu ɗan shekara 100 ne. Ka je Allah ya ƙara ma shekaru, kai yaro ne baka yi saka mana wa'azi ba. Annabi fa. Ka gani? Annabi na Allah. Ƙarshen mu'amala izo ya gaya ya ce ya rabbi kafi ni sani. Allah ya ce ya taɓa kansa a ƙara ma shekaru. Jibril ya taɓa kansa a ƙara ma shekara 100 ya zama ɗan shekara 100. Haji ba. Haba ai Allah ya yi. Ya yi musu abubuwa. Duk faɗan kai kama su da azaba ne sai su ce sai an yi kaza sai Allah ya yi. Kuma kan su bujire. Izo ce to shekara ta 200. Suka ce za ka ba mu labarin abin da yake 200 ce zan ba ku. 200 ba ce ƙwarai kuwa. Sai suka kira suka ce me a nan sai ya ce gida ne da. Me ya same ya ce akwai rijiya a nan. Suka ce bayan wannan ba ya ce eh akwai wata daga nan gun. Mai gidan fa ya ce a can aka binne shi ga gurbin kabarin nan. Nan ka ce rijiya me yasa aka cike ta ce yaron gidan ne ya faɗa.
Ƙara lafiya.
To kaji ba Allah suka ce to abin da ya taso mana yaron. Kai kiran rijiyar ta buɗe ka kira yaron ya fito mu ga yaron. Ka ji fa. Amma sai ga Jibril Allah ya ce ai wasa suke kai musu. Abin da babu aka kirkiro shi dawo da shi Allah ya ce ba wahala. Su suke hango wannan abin da ba ka ya ka halice ka wannan ya halice ka in ya ce ka dawo ya za a yi. Ai kirkiro da wahala ita za ta wahal da Allah to ba ta wahal da shi ba. Annabi Salihu izo gun ya tsaya ice to nan ne suka ce eh kai muke sauraro. Ida bi ƙasa i watsa idda kigun ice fata bi iznillah buɗe da izinin Allah sai wabu sai ta faɗa. Suka sai ce a bashi guga da igiya sai ga Jibril Allah ce kara za ka zira. Ina ruwanka da gugansu da igiyarsu ba ruwanka da gugansu Allah shi ma ya fusata a nan. Ce ina ruwanka da igiyarsu da gugansu kara za ka zira ko ya ike za mu ja karan kuma yaron zai dabe za a fito da shi. A nuna musu mu'jizar shi Annabi Salihu kuma haka aka yi. Wallahi ina zira karan sai karan ya zama ɗaya bushashe ne ƙarami ya zama ɗanye sharaf. Ya kai tsawon rijiyar ya naɗo yaron ya riƙo Annabi Salihu ya haka iji nauyi dole ce jawo. Ina ja sai ga yaron suka fito wannan igan shi wannan igan shi wallahi shine shine. Suka ce to kai Salihu shi ubangijin nan naka anya ba matsafi ba ne. Ana gaya muku su abin da suke gaya Allah bakar magana annabin kuka yake kwara su gaya mata su gaya Allah.
Me yasa wasiƙa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Isa wa innahu min Sulaiman ya ce ko za a faɗi bakan magana a faɗa a kansa. In an so in za su faɗa Allah magana shi ta zo kansa. Shi sa fa ya fara rubuta sunansa, kuma Qur'ani a sharha ma haka ya faɗa. Ka gani? To ƙarshen mu'amala aka fito da yara. Sai ya ce suka ce to a can babansa yake inda ka nuna gurbin nan ne, mu kanmu ma gurbin ya ɓace mana. So a tawo da uban ishin faɗa mayafi a kai yayi alwala sallah raka'a biyu. Jibril ce doki daidai nan wajen, nan ne daidai kansa, can da ka nuna ƙarshen wajen ne. Ɗau wannan sandar tasa shi salo un bi izinin rabbika idoka, sai gun ya dare nan ya buɗe sai ya fito yana maga. Ka san mutum ya mutu ya fito daga kabari dan mahaukaci ke koma. Ai zafin ƙasa ya turara ƙwaƙwalwarsa sai ya rinka maga maga kamar mahaukaci. Yana yi annabi sai ya ce ku riƙe shi, aka riƙe shi aka zaunar da shi. Sai ya ce wallahi ku bi annabin nan, ku bi Allahnsa, a wahala nake a cikin ba daɗi, amma da ya kira na sai aka zara wahala, aka zare rashin ba daɗin, aka fito da ni gashi ina jin iska. Salihu a roƙi Allah ya mu afuwa. Shi yasa kullum nake cewa waɗanda ba su san annabi Muhammad ba, ba su san gidan manzon Allah ba, su daina magana a kai. Yanzu wannan kaga kafiri ne ya mutu, aka tashe shi a kafiri, amma in turo kokon baragun Salihu a roƙi Allah ya ma afuwa ya mutu a musulmi saboda Salihu. Kuma aka yi haka. Yaya annabi Muhammad? Ni na gani a cikin Mawahibul Ludanniya, na gani a cikin Anwarul Muhammadiyya, na gani a cikin Hayatul Hayawan, inda annabi Muhammad ita sai da ya Amina da sai da Abdullahi suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabi Muhammad. Wallahi Amina ma ya ce ummi ko za mu tafi da ke? Ta ce a'a, da ka san daɗin da nake ji ɗana da ka ta ni kwanciya. Eh, to ai dole ita ta ci alfarma annabi Muhammad. Wani ma ya ci alfarmarsa bare mahaifiyarsa, wani ya ci mahaifin ya ci darajar annabi bare mahaifinsa. Duk duniya ya fi san annabi, shi annabi ya fi san iyayensa. Mutane mahaukata san abin da suke yi ba. Wannan fa ya mutu a kafiri, ita shi a kafiri, an gane? Kuma ƙarshe aka mai da shi musulmi, i koma a musulmi, kuma yana cikin musulmi mutanen Salu, kuma ya tafi aljanna. Ta ne malam wani karatun ma ya ga mutum kan ma ba ma malami ma, sai ka sa littafi a gaba kana karanta sai ya rinka ganin anya wannan karatu ya kuwa. In bar da karatu karatu ka tsallaka gidan annabi Muhammadu, kai waye kai? Gidan da ya fi ƙarfinka, mala'iku ma sun yi dam sun kasa gano kan gidan. To da Allah kai kuma fara hula ka ce sai ka yi wani abu. Allah ka tsare mu da tuntuɓe. Annabi Salihu aka yi duk kuma da aka gama imai da su gaba ɗaya, ya ce ku ba Allah, suka ce wani gu ka ware, sai ya ware wani waje, ya ce duk a zuwa a waje, ye wa'azi, ye wa'azi, ye wa'azi, aka taru a wajen. Sai wani sai kudarin nan da nake faɗa sai ce wai kai Salihu, to mu ka nuna wancan mun ji labari duk gari ya ɗauka ka kayi waye, mu ba mu gani ba, muna so ma kai mana. Sai ce me za a yi muku? Sai ce me kake kai? Ce dutse ne. Ce to wannan dutsen dai Allah yana da iko akan komai, kuma kai annabin Allah ne, ka ce ƙirjin dutsen ya zama taguwa ta fito da kai, shi dutsen ya fito da taguwa, kan nan ƙirjin kafa da ƙirjin da kan taguwa ne, tsakiya dutse, dutsen mai tozo biyu zai zama, can ƙarshen kuma ya zama taguwa da jela, nan taguwa nan ma taguwa, haka muke so a gani. In mun ga wannan kai annabin Allah ne, amma in ban ga wannan ba zan tara ma mutanen da baka zato, za mu yi ma rajamu mu kore ka. Annabi Salihu ce to wannan wace irin tambaya ce, dutse kuke so ya zama taguwa? Yace eh. Yace kuma in ya zama taguwan ma, yana zama taguwar yana gota gun ka kiransa ya amsa, shi raƙumin ka ce ya haifi taguwa irinsa. In muka duba muka ga na wannan ce uwa wannan ya kai ba annabin Allah ba ne, ta haifa a nan ya daidai da ita komai da komai, kuma kan mu ga jini kan mu ga mahaifa, kawai haka muke so mu. Sai ga Jibril ya zo, Annabi Salihu ya koma buɗe ina hawaye, sai Jibril ya ce Allah ce bai na hawaye, dutsen bawan waye? Ce Allah. Taguwa fa? Sai Allah ta Allah ce. Ya ce to Allah zai ɗauko taguwa, ka ganta. Jibril ya buɗe fuka-fukansa ya ce wannan naƙatan lahi kenan, taguwa Allah ce. Allah ce aka a sa ta a cikin dutsen, duk abin da kace dutsen ya zama taguwar za ta mai da shi. Wannan ba aya bace?
Ko Qur'ani dai ya gaya mana. Kawai ba shi kenan ba, Annabi Salu ya yi alwala, ya sallah raka'a biyu, ya kalli dutsen, ya kiran dutsen, dutsen ya amsa. Yace ina so nan iya nan ya zama ƙirjin taguwa, nan tsakiya ya zama tozon taguwa, amma togon taguwar da zai zama na dutse. Jikinta kuma nan duk nama ne, amma tsakiyar dutse ake so. Kai, wayannan mutanen shi gun kansu ne. Allah wai su kura annabin ai, tunda sun ce idan bai ba kai ya musu wa'azi. Canja lai ya zama taguwa da cinyoyinta duk ya zama. Salu ce fito da izinin Allah, sai ta fito. Ice tsuguna ki haifi ya irinki. Wallahi ta yunkuri ta ni sai ga ɗasan taleliya. Suka jeru ga ya ga uwa, kuma suka gara gane, suka kasa ganewa wannan ce uwa wannan ya, suka kasa. Annabi Salihu ce to wannan naka tallahi ce wasu kuyaha, ku ƙyale ta. Sai kudari ce ta tsafin wallahi na kashe ta, ko Allah zai kashe ni sai na kashe ta. Haka ya faɗa ai, Allah bai kashe shi ba. Qur'ani sai ya ce na qatallahi wasu kuya fa kazzabuhu fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Kada su ta kare. Allah ya ɗauko kisa yake bai annabi Muhammadu labari. Annabi ya faɗa, to ka magana ta ƙare, ya ji gashi muna tarihin su. Shikenan fa maganar su ta sun gama rashin kirkin. Annabi Salu ina tashin hankali saboda Allah ce taguwa ta ce na ara maka kai mu'jizas. To Allah ya ce abinsa ne, kuma wani zai ce wallahi sai na kashe ta. Kai annabi hankalinka zai kwanta? A kama aro Allah ya baka aran abinsa a wani ya kashe mashi. Suka zo Allah suka taru, sai Salu ce ni kwara ku yi mun. Allah ce tasa ce, sai ku dare ce jan magana kace. Ba yana jin mu ba, ka ce yana ji, wallahi sai mun kashe ta, in an so in mun kashe ta ya kashe mu, ka zo ka sace wa'azin. Annabi Salu Jibril ce Allah ce je kai wa'azin. Itara su ina wa'azi yana wa'azi, ga kudar da mutanansa. Ito da raƙuma bayan fa duk ta yi abubuwan da za ta yi mun yi a Albidaya. Annabi Salihu ce to wai kai Kudaru me ya taka maka? Ice ya ne me ta ɗan gari ne ni. Shi takawansa ɗan gari. Alaisa Annabi Salihu ce to ni fa na fi ku asali, kun san komai nawa. In kai ɗan wannan garin ne bani hijir, ni ma ɗan ciki ne, ko ma na fi kama asali a garin. Sai ce to ka san abin da za a yi, gaskiya wallahi sai mun kashe taguwar nan. In ma za ka daina duk wannan surutun ka daina. Annabi Salu sai ya tafi daji, sai ga Jibril. Allah ya ce ka koma, kai ba laifinka ba ne, Allah suke wa kai sa ice ka je kai wa'azi, ka zo kana wa'azi, suka zo suka ce za su kashe mata taguwa, kai dan kallo ne. Izo yayi wa'azi yayi wa'azi, sai ga su kuwa. Kudari ya hau kan me? Ya hau kan doki, ya ɗau mashi mai baki biyu. Annabi Salihu ce ka bari Kudaru, mutane an kallo ana kaɗe kaɗe, Kudaru zai soke. Da Allah ya tashi sai ya ce Jibrilu sha ta iya yan kallon ka kowa ya fita. Ba kallo suka zo yi ba? Ai in musiba ta zo malam gudu, in kana nan ta sauka wallahi har kai Allah zai haɗa. A tashe ka akan niyyarka. Haka Allah ya musu. Su 120,000. Allah cika kowa ibago har gida duk wanda suke gefen garin Allah da haɗa su, mun tashe su akan niyyar su mu musu hisabi. Kawai kina gida baki sani ba, kawai sai ki rugugu an doka miki. La ilaha illallah. Allah ya ce na Salu ce ya ku mutanen Bani Hijir, na katan layi taguwa Allah ce wasu kuya ku ban mata shan ruwanta. Fa kazzabu, suka ce makareci. Kaji ba shine fa kazzabuhu, suka karyata shi. Fa aqaruha, ya soke ta, ya tsalle isa mun din taguwar Allah ba ya cusa mata sai da ya bullo mata nan. Wallahi sai da haddarin sama ya kada, ganyen bishiyoyi suka kada. Kaji ba bishiyoyin da taguwar ta faffalle a gun da aka yi mata wannan, duk bishiyar ta doka sau ɗaya sai tarwatsa ta, ta rinka dukan in ta harbi mutum koko wallahi fata fata take masa. Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bizanbihim, Allah ya hallakar da su ubangijinsu. An gane fasawaha, idaidaita garin da mutanen. Yadda ka san ɗan tamulo ka ɗora shi akan dutse mai faɗi, ka ɗaure faɗi ka, wallahi haka Allah ya musu. Wasu ma rawi ce kamar kusa ka rinka kafa ta a katako tana shiga, haka Allah ya kafa su a ƙasa suke shiga. Da kuma Allah ya ba su aya, wasu Allah ya mai da su duwatsu, wasu Allah ya mai da su bishiyoyi.
Haka ba Allah ya musu 120,000 aka halakar da su akan taguwar Allah. Ba aya ba ce? To wannan mu'jiza ce ta annabawa. Allah ya ce da maƙaryata ne da ba a halarci mu'jiza a gare su ba. Yanzu wannan wani musulmi ne ba zai ji abin a ransa ya ma ciwo ba, kuma wani musulmi ba zai ji daɗi ba? Annabi ya musu mu'jiza, kashe shi kuma ya zama matsala. Allah ka tsare mu. Na'am, shikenan ko? Na'am, annazilatu wacce Allah ya sauka musu da ita. A bar saukarwa su annaba an ba su mu'jiza kuma an saukar musu da ita a kirjinsu da hannunsu da idansu. Duk abin da suka ce Allah ya zai yi, saboda me zai yi? Saboda shi ya aiko su dan ya ba su hujja. Ita mu'jiza hujja ce.
نعم.
Yawwa.
قوله سبحانه وتعالى:
Zancen Allah Maɗaukakin sarki, tsarki ya tabbata a gare shi.
صدق عبدي
Yace bawa na ya gaskiya
في كل ما يبلغ
cikin duk abin da zai isar a gare ni, shine annabi. Duk abin da annabi zai isa, ya ce Allah ne ya faɗa, Allah ce sadaka abdi, bawa na kai gaskiya, haka ne, ni na aike ka isa wa da bayina. Shi yasa duk wani annabi manzo ta hanyarsa al'umma suke shiga aljanna, ta hanyarsa al'umma suke shiga wuta. Dan kai da Allah bai ce ba kai in wa risala ba bini, a'a, sai ce je ka ce su bi ni. Shi yasa in sun taba ka Allah su kaiwa. Allah ka tsare mu. Allah ya saka da alheri. Allah biya bukatu. Allah ya faranta. Allah ya sa mun dace. Allah ka bar mu anaka. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Mai salati ga Annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الله درنزي، Allah dirrikici, Allah duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah. In ka bar mu da shi ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewar. To ga ka ga annabi a ran alƙiyama, ina kai na wani rintsi. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.